الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. ورب العلوم حبيب القلوب وبارك الأنفس. اللهم لا تفتنا بعده، وارزقنا التمسك بسنته، واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan sallama ga 'yan uwa musulmi, godiya tabbata ga Allah mahaliccin mu, tsira da aminci tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi akan kafirci da kafirai, kuma ya haskaka zukatan shugabannin mu da taimaka wa musulunci da musulmi da ni'iman da ya ba su, malama da sarakuna da attajirai, sauran almajirai, bayin Allah musulmi. Allah ya nuna mana gaskiya kuma ya ba mu ikon bin gaskiya. Sannan muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Allah ya kawo mu daidai wannan lokaci mai daraja a wuri mafifici, wato masallaci, domin ci gaba da yi wa kanmu da 'yan uwa musulmi nasiha, tunatar da kanmu rayuwarmu ta addini. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abin da za mu karanta da kuskure ya gafarta mana. Sannan wanda za mu dace a wurin karatunsa ba domin ilimin mu ba, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ladan kuma ya ba mu ikon aiki da shi. To alhamdulillah, Allah ya kawo mu wannan rana ta Talata wacce ta yi daidai da 16 ga watan 2, wato watan Safar, bayan hijira shekara 1414, wacce ta yi daidai da 3 ga watan 8, wato August, miladiya 1993. To a daidai wannan ɗan takaitaccen lokaci muka so mu jawo hankalin 'yan uwan musulmi akan haƙƙin ma'aura a dunkule da kuma wasu illoli wanda sukan biyo baya a bayan wasu aurayyan. Musamman mu zaɓi wata kalma mu yi amfani da ita na kin son haihuwa, wadda wasu na ganin wata dabara ce ko kuma akwai nasara a cikinta ko kuma yakan sauwaƙe wa mutum rayuwarsa kamar da masu wannan shiri suka ce. To muka so mu jawo hankalin 'yan uwan musulmi domin kuma kullum duk abin da aka ce ko kuma abin da wasu suka faɗa, mukan auna shi ne da littafin mu Alƙur'ani. To a ni'ima in ya yi daidai shi kenan, sai mu runguma hannu biyu mu yarda da shi kuma mu aiki da shi. Ba idan muka auna Alƙur'ani muka ga bai daidai ba, to sai mu ga Allah muka wayi hadisai za mu samu. Muka koma ga hadisai kuma muka ga babu, to muka aje maganan ko ta waye, mu yi aiki da abin da tabaraka wa ta'ala ya umarce mu da shi a littafinsa. Muka dubi matsayin aure da haihuwa, wato wasu abubuwa ne muhimmai ƙwarai, suna da kuma mutunci da daraja. In ban manta ba, duk mutumin da aka ce an haife shi amma ba ta hanyar aure ba, ko a musulunci ba ya da uba. Mu dubi wannan lamari da kyau. Namiji fa ya sadu da mace, aka ɗau cikinsa ko cikinta, aka haife shi ko kuma ita. Amma ka'ida ba ya da uba ko kuma ba ta da uba mace ce. Kaga mai hankali na iya fahimtar muhimmancin aure a nan. Duk mahaluki ya san ba yadda za a yi mace ta haihu in ba da namiji ba. Sai dai yadda Allah ya kaddara ikonsa ga Nana Maryam ita kadai, domin ya nuna mana wata kudurarsa da hikimarsa da ikonsa. Amma bancin ita babu wata mace da ta taɓa haihuwa ba da namiji ba. Kuma ina tsammani watakila ba za a sake yi ba kuma tashin kiyama. Allahu a'lam. To kuma muka koma Suratul Yasin, Allah ya nuna mana matsayin aurayya. Don ya nuna mana duk komi Allah halicce mu nau'i ne, mace da namiji. Tabaraka wa ta'ala ce, "Subhanallazi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ard wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun." Sarki ya tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya halicci dukkan halittunsa mace da namiji. Su ne azwaj. Duk abin da ka sani da wanda baka sani ba, mace da namiji ne Allah halicce su.
Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ce har mu ma mutane, wa min anfusihim, har kawunan mu, mu maza ga matan mu. Allah ce wa mimma la ya'lamun, da ma abin da ba mu sani ba. Kuma muka dubi teku ma za mu samu mace da namiji, kamar da Allah karanta da mu a wasu ayoyi. A sannan muka dubi wani lantarki kansa, za mu iya ganin akwai negative, akwai positive, wato nan ma mace da namiji ne. To wannan na nuna mana muhimmanci. Sannan mun dubi Alƙur'ani musamman, za a samu wata sura, sura mai suna Suratul Nisa, domin Allah nuna mana muhimmancin mata da aure. Amma nan babu Suratul Rijal a cikin Alƙur'ani, sura mai suna surar maza babu, amma akwai Suratul Nisa. To Allah ya nuna mana muhimmancin mace tattare da namiji. Ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la'aya, yani la'ayatin liqaumin yatafakkarun. Daga cikin ayoyin Allah, Allah halicci matattakin mu daga jikunan mu, inji Allah. Sannan Allah ce domin mu natsu da su. To wannan na iya nuna mana duk mutum da baya da aure baya da natsuwa, ko da yana da farka 10. Domin baya da natsuwa, baya da mutunci, kuma baya da kwanciyar hankali. Shi kansa kullum in dai musulmi ne, to yana cikin tunani da taraddudi da zulumi, domin ya san yana sabawa Allah ne. Allah ce don an natsu da mata, kuma sanya da zurfin soyayya, ita ce mawadda da kuma jin kai tsakanin ma'aurata. Akwai abin tunani, inji Allah, ga masu hankali a nan. To mu da waɗannan abubuwa suna bayyana mana dai a taƙaice muhimmancin aure. Sannan auren nan ba sai shi tsoho ba, in dai mutum namiji ne yana sha'awar ya aure, haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin wal har zuwa ƙarshen aya. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ƙawata wa mutane sha'awar mata da ɗiya da sauran abubuwan da Allah ambata har zuwa ƙarshen aya. To ko kaga Allah ya ƙawata wa namiji sha'awar mata, sannan kuma Allah bai yarda a yi zina ba. Shin ya za a yi kenan a samu wannan biyan buƙata ta wannan sha'awa? Tunda Allah ya halicci namiji da sha'awa, ya halicci mace da sha'awa, sai an nemi gurin biyan buƙata ta wannan sha'awa. To ya za a yi tunda haramta zina? Ba wannan zai iya nuna mai hankali muhimmancin aure. To ta sa kai uba da ƴarka mace da ɗanka namiji, aure ya zama wajibi a kanku. Shi za ga cikin haƙoƙin da ɗa ke bin ubansa, in ya balaga ya masa aure, inda ba da hali a lokacin. Sannan aka ce nemo matan ƙwarai, mai asali na ƙwarai, ya dai mai addini, domin a samu zuriya ta ƙwarai. To abin da muke karanta wannan abubuwa, wasu kan ɗauki aure wani da muhimmanci, domin wasu karance-karance da ake karantowa da kuma wasu labarai da ake ji daga makiyan addini masu rushe mutunci da yawan musulmi. To wannan dai sun bayyana mana muhimmancin aure a taƙaice. Shi sa in ƴar mutum ta balaga ta isa aure, ya zama haƙƙi a kan ka ji tausayinta, ya nema mata wurin biyan buƙatar ta halal. Wannan ita ce soyayya tsakanin ɗa da ɗa ko kuma ƴa da mahaifinta, ko kuma ɗa da mahaifinsa, ko kuma shi uba da ɗiyansa. Wannan shine soyayya. Wanda akasari mukan akasa soyayya, wato ita da ake soyayya, sai mu juyar da soyayya da wani ɓangare daban, wanda an koma ga ka'idar addini ba soyayya ba ce, kiyayya ce. Masalan, kaga mutum na iya cewa ƴarsa ta yi karatu, ta yi sakandare, yana son ta yi university, ta je course, ta yi kaza da kaza, a fahimtar sa yana son ta domin ta yi digiri, masters, mai da mai dai, ta kai wani matsayi domin ta samu aiki, wato da dai za ta samu kuɗi mai yawa, ko kuma dai wani ta yi suna a santa a duniya, kuma ta zama wani abu. Kaga shi a fahimtar sa soyayya ce, yana so ƴarsa ta zama wani abu. Amma mun mai da shi ga addini, ba soyayya ba ce, kiyayya ce. Domin matsayin ta ƴa mace mai sha'awa, yadda namiji ke da sha'awa, tana buƙatar namiji, shi aka ce ba za ta yi aure ba. To na san dai duk wanda za ta sadu da shi a wani lokacin zunubi za a samu, tun da zina ne. To kaga maimakon haka, to a aurar da ita mana. A ɗau, na aka ce haka aka samu haramun biyu, sha zaɓi mai sauƙi. Kaga matan aure ta fita ta sa wasu suru da ba su dace ba, ko ta je tana aktilat da maza, bai dace ba. Amma da a farta dai ba su da aure, Wani ya kira ta, wancan ya kira ta, har wani ya zina da ita, ta samu laifi har ya kai ga kai mahaifi. To a aure da ita mana, a yi yarjejeniya da mijin mana, in ya amince ta je makarantar. In wanda musulunci ne da makarantar ne domin zai taimaki wani abu ga addini. Ya fi sauki tun da lalura ce, maimakon wancan haramcin a yi wannan. Amma sai a ce a'a, ba a yi da sai ta gama. Kuma ai mace ta balaga shi kenan. Shekara 12 zuwa 15, wata 12 ma ta soma haila, shi kenan. Daga lokacin ta tana sha'awar namiji. To sha a bata ta shekara wasu shekaru kamar 10 ko 8 gaba don neman ilimi ba da aure ba. Yana da wahalar gaske ya mace ta kai wannan matsayi halin da muke ciki a yau. A ce ba ta samu ta sadu da wani namiji ba. Allahu a'lam. To kaga ya kamata a hattara. Ya kamata iyaye su ji tausayin ƴaƴansu, su taimaka musu a addinance kuma su nuna musu muhimmancin aure a addini. Sannan mu koma ga maganar haihuwa. Wannan mun dan takaita ne. Don ba manta ba, da muhimmancin aure, Imam Ahmad bin Hanbal, ran da matarsa ta mutu, washe gari sai aure. Ya ce yana tsoron kada ya tsaya gaban Allah ran tashin kiyama bai da mata. Kai da mun kai me za a ce, a da mun kai matar shi ta mutu, to ni da ba na riga ya alƙawari da wancan, ya zo ko shi kashi ta nema. Kare don bai ba mun da addini ba. Ko ba haka za a ce ba. A jiya ba matar shi ta mutu, kai ba ba jiya ba, ko sati ɗaya ka aure, sai Allah ya mutuwa. Matar ba ta daɗe mutuwa ba, ya aure. To wannan ba laifi ba ne a addini, domin haɗarin da ke cikin zina. Dan Umar na ce Abdullahi ya ce, in ya san ya rage masa kwana 10 ya mutu bai da mata, to sai ƙoƙari ya aure kafin mutuwarsa. Dan dai kada Allah a kifa bayna yaday Allah bi ghairi zawaj. Ce don kada a tashi shi ran tashin kiyama a tashi shi sahun gauraye bai da mata. Shi Allah shi dan Umar, wani sahabi na manta sunansa, ya zo neman ƴarsa da aure. Ya ce, wani ina so ƴarka ka min izinin in magana da ita? To dan Umar bai ce i ko a'a ba, sai shiru. To bayan wasu ɗan watanni ko kuma wasu lokuta, sai Allah ya masa ciwo, yana ganin ciwon Allah ciwon ajali ne, sai kira wani uwansa, ya ce, wani ya nemi wance, ya yi maganar aure, yana buƙatar yi magana ita, ban ce i ko a'a ba. To wannan mai yiwuwa shiru da na yi nan ya kama da yarda, yana yiwuwa ba zani ba zan mutu. Da zaɓen son in mutu in tafi lahira ina tare da alamu na munafunci. Shi ne saba alkawari, idan in Allah ya sa na mutu, wannan bawan Allah ka aure masa da wannan yarinya. Wannan yana karantar da mu muhimmancin aure. Cikin manyan tabi'ai, Imam Kairawani ya ce, man da'aka ila ghairi zawaj, faqad da'aka ila ghairi islam. Ce duk mutumin da ya ce kada ka yi aure, ya ce ka bar musulunci. Ce duk mutumin da ya ce aure bai da muhimmanci kada ka yi, to ya ce ka bar musulunci. To wannan a taƙaice muna kuma bayyana wasu abubuwa ne domin mu san muhimmancin aure a addini. Da wannan muhimmancin auren da matsayinsa ya sa kafirai da makiya addini suke ƙoƙarin su ga mun bar aure, suke ƙoƙarin su yaɗa zina a cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kada mu yarda. Domin in ba a mantawa ko muna sauraron labarai, rashin aure ko kuma rashin sanin muhimmancin addini, in ba manta ba, kwana uku, ranar Asabar labarai ta yi. An yi magana da wata, wata ce Hajiya da kuma ba. Ta ce ita ta ga mulkin Najeriya ya gagari maza, a ba su mata. Na sani da aka wani gani ba. Da Allah ta gwada shakari. Wani hajiya ce ba musulma. Ta ce maza sun yi sun yi sun kasa. Kaji ta rabi, wanda take rabin namiji ne. Hankali da ɗan kankani ne. Ba ta isa ga komai ba. Ta ɗaura wa wata aure ma ko kanta ba ta isa ba. Wai a ba ta mulkin Najeriya. Domin maza sun kasa shawo kan wannan matsala. Kuma a ƙarshe ƙarshe ta ce duk maza ma munafukai ne. Allah ya tsare. Da Allah ka yau da sharri. Sharri Yahudu kenan. Ka ji musulma ce ta ce maza munafukai ne. To ɗayan biyu, ko ba ta da miji ko kuma mijin nata ma shi ma munafiki ne ko? Don ba ta ce mata shi ba, ta ce maza munafukai ne.
Banda iyayen
A to miji da shi kana iyaye ba, miji da iyaye da ba auren Allah. Ai mace in miji da daraja auren da uban da ai auren Allah. Auren da bai haka ne ce. أعظم الناس حقا على المرأة زوجها، وأعظم الناس حقا على الرجل أمه. Haka ne da sallallahu alaihi wasallam. Mai girman haƙƙi ga ɗiya mace mijinta. Har Allah tunda ubanta bai ambace shi ba. Da ta yi aure an ba ubanta kenan, ta koma gidan miji. Ko ba sake zuwa gidan mijin ubanta har ta mutu ba ta yi laifi ba. In dai mijinta bai ba ta izini ba.
Ko ko yana rashin lafiya kai ko ya mutu, ba ta je ta'aziyya ba, ta yi laifi ba. Amma ko ba damar ko da kaninta ne ko wanta ne ta yi mata izini ya shigo gidan mijinta ba da izinin mijinta ba, Allah bai yarda ba. Ashe kaga me ya kawo wannan? Sharrin Yahudu ya soma shiga a zukatan mutane kenan. Tarbiyya na musulunci ya soma a rugujewa kenan. Shari'a na musulunci ya soma kawo da zukatan musulmi kenan. Da ire-iren wannan kuma ke sa kafirai samu tasiri akan musulmi. Sai ya kamata mai haka me kai daga wannan matsayi ga wannan maganganu, irin abin da ba ma son nan kenan. Da ya gwagwarmaya da maza, ta yi ilimomi na shirme, ba su san addini ba, ba su san inda ta fito ba, yau ma ba su san inda take ba, ina ma ta dosa ba su sani ba. Ita dai ga ta dai wai kallabi menene a tsakanin rauna, ai wannan raunan banza ne, ba na ƙwarai ba ne. Raunan ƙwarai kan kallabi ba shiga nan ta gane ba su shigo da ma da gaske. Sai wurin cewa ake raunan da yake wala addini wani Allah ya tsare. To mai hasara wallahi yanzu aka da tana da miji ya san addini zai bakin ciki, kuma na yi mai mata nasiha, in ba ta yarda ba yana iya sake ta a wannan kalma. In kuma ta miji tana da yan uwa ko mahaifi wanda suka san addini, to za su kira su mata nasiha da wannan mummunan kalmar da ta yi, domin yana iya kai ta ma ga kafirci. To abin da muke gudu ya samu wannan nasiha da haka aka soma, kada a aure da ita, ce ta yi kaza, ce ta yi kaza, a cikin karance karance sha zuwa karanto wasu abubuwa wanda ba su cikin addini, shi tare da su, shi daga cewa shari'a musulunci ma ai gidadanci ne, ai zalunci ne, ai kaza da kaza da sauran. To mu yi aure muna da hali, kuma a yi haƙuri, a daure, a bar zina, domin a cikin jahannama ma wutar mazinata daban take, in ji manzo alaihi salatu wasalam. Za a kai kowa a zuba a wata dama, ai unguwa unguwa ne, gida gida ne. Yanzu ka ga kowa da kaje ka samu inda ake karta ko gungu ne ɗan karta ko babu? In ka motsa can kaje ka samu gungu ne ana shan giya ko babu? In ka koma can kaje ka samu gungu ne gidan kaza ko babu? In ka koma can kaje ka samu gungu ne ana dambe. Ga sunan dai a suna ta. Wani tashin kiyama ma haka ne. Za a tada mutane daban-daban, mashayin giya wutansu daban, maciya riba wutansu daban, mazinata wutansu daban, barayi wutansu daban, azzalimai wutansu daban, ga su nan dai kala-kala. Wallahi suna ce an kai kowa an zuba, an kai kowa an zuba, an ɗeba an zuba, amma da an zo da mazinata ba a minti ɗaya sai duk gaba da mutane da suke cikin wuta gaba sun nemi tsari da su, don bala'i da doyi da warin bala'i. Dan Allah mu ji tsoron Allah, mu dubi yadda shaitan ya ƙawata zina a zukatan mutane, khasatan mu dubi yadda shaitan ya ƙawata karuwai akan matan aure na wasu musulmi, wanda in mutum na da tunani yana da basira, in Allah ya taimaki mutum da imani, ka dubi matan da zaka je ka ɗauke ta ɗin nan, karuwa ɗin nan, matan kowa ne. Gurgu ma yana da kuɗi, matarsa ce. Makaho yana da kuɗi, matarsa ce. Ba wai nan ba, kuturu yana da kuɗi, matarsa ce. Mai ciwon AIDS yana da kuɗi, matarsa ce. Kai, duk wani mai cuta matarsa ce. To ba kyama ne kana da hankali? A in mutum, me yasa aka ce kada mutum ya yarda a ga matarsa, kada ya sake wani ya taɓa matarsa, balantana a ce wani ya sadu da ita, domin ba a so a tara a haɗa mace. Hikima ce ta Allah, sai ya zama lalura, mutuwa ko rabuwa. Amma aure ko kuma ta zina a ce mata mace ɗaya maza da yawa, bala'i ne. Wannan ciwace-ciwace da su gonorrhea, su AIDS, su me da menene, zina ke jawo su. Ko ba wani abu, wancan ya kwana da ita, wancan ma ya kwana da ita. Daga nan mai yiwuwa kuma shi wancan din a ja jininsa a aje a sa wancan ɗin nan an yada, ana ta yadawa. Amma kaga Allah da hikimarsa, Allah ya yarda mutum namiji ɗaya ya aje mata huɗu. Amma Allah bai yarda mace ta aje maza biyu ba, ko ya ta aure maza biyu ba. To kai da ka bar matarka ko matanka na aure na sunna, masu daraja, masu mutunci, wanda suke daga kai sai su, sai ka je ka bar ma karuwa mai cuta da ki kazama, la'alla kafira ce, ba ta tsarki in ta yi fitsari, haka ma in ta yi kashi, ballantana maganin janaba ko kuma haila. Ba a magana wasu cututtuka kuma daga baya. A ya kamata mu yi tunani da wannan. Wannan tukuna kai matsayin mutunci ka tukuna bayan azaban Allah. Amma sai shaidan ya ƙawata Wannan aiki, in mutum ya ga wa'annan matan sai ga kamar taurari ne don haske. Sai ga matan sun zama masa kamar daddawa, wari ma suke masa, baya ma son ganin su. Sai tabaraka ta'ala ce, ya bani Adam, alam a'had ilaykum ya bani Adam, alam a'had ilaykum ya bani Adam, alla ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa an i'budu hadha sirat mustaqim wa laqad adalla minkum jibalan kathira afalam takunu ta'qilun. Allah ce ban umarce ku ba, ban yi alkawari da ku ba, ku mutane, yani ku ɗayan Adam, kada ku yarda ku bi hanyoyin shaitan, ku yarda da shi, ku bi umarninsa, shine bautarsa. Me dalili? Allah ce shi makiyin ku ne a bayyane, duk abubuwan da Allah ce ku yi zai ƙoƙarin hana ku, abubuwan da Allah ya hane ku zai ƙoƙarin sa ku shekun yi. Allah ce to ku bauta min ni kadai, haka din shine hanyar ƙwarai. Allah ta hakika shaitan ya batar da mutane da dama, minkum jibalan kasira, ya batar da yawa, ya gama da kafirai, ya gama da mushrikai, ya gama da munafikai, ya gama da jahilai, ya dawo cikin musulmi. Jibalan kasiran kenan, da mafiya yawa sun ga an tafi da su. To Allah ce mu din da muka rungumi Qur'ani da hadisan manzo alaihi salatu wasalam, wasu muna karantawa, wasu mu kuma na karanta musu, wasu muna fasarawa, wasu muna fasara musu. Allah ce to shin mu ɗin nan da muka ce mu musulmi ne, afala takunu taqilun? Ba za mu yi mai hankali ba, ba za mu zama masu hankali masu tunani ba, mu gane me yayin shari'a ta hukunta mana, me Allah ya mu, ba za mu gane ba in ji Allah. Ya kamata mu fahimci wannan da kyau. Manzo alaihi salatu wasalam ya ce dukkan mace mace ce. Manzo alaihi salatu wasalam ya ce ita mace musamman shashasha fasika, annabi tana hukuntar maza ne da hukuntar shaitan. In ta juya kuma ta ba da baya da bayan shaitan. In ka kalli fuskanta ka ga wani sha'awa na shaitanci, in ta juya kuma kalli bayan ta ga shaitan. Haka Annabi alaihi salatu wasalam ya ce. Abin da nan shaitan da ke ƙawata maka ita cewa ta fi duk matan duniya, kamar maka kai maka da matan ma. Manzo alaihi salatu wasalam ya ce duk mutumin da ya sha'awa wata mata, to yayi ƙoƙari ya koma gida samu iyalinsa. Ka ji hikimar aje mace gida. Allah mai yake taskunu ilaiha. Duk lokacin da ka zaga, ka zaga koma gida, kana da garanti. Ke ina hajiya, ai ta fita, sai ka kai tsaki. Ke ko ka masu fara ne, ka zo gida ba hajiya, ya kai. To Allah ya zauna gida, maka su je ko ina, su yi wanka, su yi ado, su ci abinci, su yi ibada. Domin wurin hutu ka ne in ji tabaraka ta'ala, haka ya ce. Litaskunu sababiyya, litaskunu ilaiha. Duk lokacin da kaga matan ka gani ka kwanta, sai ka ce ga wanda ke so tana son ka. Kana yau sallama kafin ka shigo gida tana murmushi, hankali ka kwance, ta yi ado. Kuma ma ku daina kazanci, ba ku ado ko matan, yaga mace ba ta wanka. Ka gani mace da ta kamata ta yi ado su ma matan. Su ji hankalin mazan su ba laifi ba ne. Amma ina da ya ga ita laifi ba ruwan da matarsa. Har ya kai ga ma haƙƙin aure na matan ma mutum ya masa bai fara haƙƙin matarsa. Ya koma ga sharrin shaidan kenan. Daga nan abin da ba su ya faru, an yi zina, mai yiwa ciki ya samu, mai zai biyo baya a zub da cikin. In ma a haifi dan mafi sauƙi kenan, a bar wancan zunubi na zina. In an zub da cikin, laifi kan laifi. Da malama suka ce ko ma wasu an yi ikhtilafa cewa ya wasu suka ce sai in ya wata 4 wato cikin, sai ya kai wata 4 ne aka zubar, za a mutum zai shiga matsayin hukuncin kisa, ya kashe mai rai. Amma in wata ɗaya ne ko ɗan kwanaki ne ko makonnai, ana gaba kuma. Wasu malaman suka ce ina, wallahi da mani ya diga a mahaifa minti 1, in dai na ciki ne, mutum yanzu da shi ya kashe mutum kawai. Wannan shi ne malama suna haka ce. Wannan me? Don haka bai mutum ne ko? Yes. Za a mutum aka kashe. To yanzu ire-iren sharrorin nan guda nawa? Mu dubi abin da ke faruwa. Shi za muka ga musulmi ba su da daraja a idon kafirai. Mu ɗin nan da yake ba mu yawan shekaru, sai lokacin da muka yara, carbi wannan kai ke wallahi, mu muna kan lura da masallaci da iyayenmu, ko la ka ke kan ku shege da ku, ko ke ji carbi. Shege ko ba da gida ne. To tsabar tsoron musulmi. Amma wani wanda kunya ma daga kafiri da carbi a mota da shi ma. Ko shi da ba da kowa. Kai Allah sauke. Don me ya riga ya da sirrin ku, ba ku ba wani mutunci a Dama mutunci ne riƙa addini. To ba ka da wani addini, tare kuke komai da shi, ya riga gane kai ba kowa ba ne. Yasa ba ka da mutunci, ba ya tsoro ka, ba shakkan ka, yana iya cima mutunci, yana iya zagi, yana kama hari ko da shi. Amma mutum ya riƙe addini sai gani, ka jarraba, ka kwatanta ka gani, ka tuba, ka daina miyagun ayyuka, ka riƙi sunna, ka riƙi Qur'ani, wallahi ka gani sai ka zama abin koyi, ka zama abin tsoro, abin mutuntawa a idan mutane. Wannan kenan. Sai mu koma akan magana ke haihuwa, cewa in an yawa. Mu koma ga tabaraka ta'ala, ya ce: "Wa laqad arsalna rusulan min qablik wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya." Tabaraka ta'ala yana ga wa manzon alaihi salatu wasalam, ya ce: hakika mun aiko manzanni sun gabace ka kafin zuwanka, kuma sunna ce tamu, inji Allah, dukkan su mun sanya musu mata, suna da mata da ɗiya, sun hayayyafa. Shiga wannan na nuna mana haihuwa rahama ce. Sannan kuma wani zai iya cewa ai wakila ba su da 'ya'ya da yawa. To ba manta ba, kuma tarihi an ce da Dawud da 'ya'ya da kuma wurin 90 da wani abu, kuma annabi ne, kuma mursali, kuma sarki. To wa ciyar maka da su? Wanda kuma lokacin babu mai da za a ce a ko lokacin mai ne zai sa su samu kuɗi. Ainihin arziki da muke samu a yanzu ma da yake ilimi an ci gaba, lokacin babu su. Don ba lokacin da Dawud da ba, lokacin manzo alaihi salatu wasalam, wayannan ayyukan a wayannan source ko kuma da muke samu daga kasa na arziki suna nan a cikin kasan, amma babu ilimin da za a gano su ko kuma a tono su. Manzo alaihi salatu wasalam a yana karanta da wani hadisi, yana sabar da hannunka mai sanda, ya ce: "Itlubul rizqa min al-khaba'ir al-ard." Manzo alaihi salatu wasalam ya ce: ku bincike arzikoki na taskokin da Allah ya ajiye muku, ya adana muku a cikin kasa. Kaga su mai nan mai da menene, ga sunan da abin da ake samu na arziki yanzu, annabi ya bayyana cewa akwai su, ga shi nan sun faru, sun samu. To lokacin babu wannan, amma ƴaƴan nasu ga shi nan cikin da Sulaiman, shi ma Sulaiman an ce da ya kusa da kusan 50 ko 40 da wani abu. Mu dubi annabi Yaqub, na shi ya zo saraha cikin Alqur'ani. Mu dubi wannan, ƴaƴan annabi Yaqub 12 ne, 12 ne, dukkan kuma annabawa ne. To me za ka ce kai mai ƴaƴa uku kace ya isa, kana maka zama bature? Ƴaƴa 12 dukkan su annabawa, kuma su ne ɗaya wasu suka haifi bani Isra'ila gaba ɗaya. Amma ba san kowa cikin ƴaƴan annabi Yaqub ne an san Annabi Yusuf, musamman cikin Alqur'ani ya san Yusuf, da ne annabi Yaqub, albarkar haihuwa ne. Sannan mai tabaraka ta'ala ya faɗa, Allah ya wala taqtulu awladakum khashyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khita'an kabira. To tabaraka ta'ala ya ce kada ku kashe ƴaƴanku, yani kada ku yi family planning. Wato Qur'ani akwai hikima cikin ƙwarai. Duk lokacin da aka karanta wata aya wanda ta yi munasaba da wani aiki na kafirai a zamanin, to zai daidai da wani aiki da ake yanzu kuma a zamanin. Wannan zamanin su ba family planning suke yi ba, su sha an haife ta, musamman mace ne, su kashe, ya su binne ta da rai don gudun talauci. In ta girma ba zai iya mata gara ba, ba zai iya mata kayan aure ba, yadda dai ake fama da kuma har yanzu ma al'adun ma har yanzu ba wasu guraren ma ba daina ba. Mutum ya ga ya mace ma da gurin in ta girma ta isa aure ya zama mata gida ne, ya zai yi mata gara, ya zai kaza, to wa ya sa ka? An ce miji ya kawo sadaki, abin da sadaki ya isa a sai mata kayan aure, Allah sa albarka. Haka alaihi salatu wasalam annabi ya ce: khairun nikahi aisaru, aure mafi albarka mai sauƙi, ango bai wahala ba, kai ma uwa baka wahala ba. To ya kuma zai zama gida ne ka bi ya kuma zai ma kaya, ko shi ka mata kaya ko mai ba dole ba ne. Alhamdulillah, kana da hali, alhamdulillah, ko ni kana yi mata an yadda har shi mijin sirikin ka kenan, kana iya taimaka masa, ko ka bashi gida, ka bashi mota, ka bashi jari, Allah ya yarda in kana da hali. An baka hali ba ya kawo ₦1000, Allah sa albarka, abin da ka samu a sai a ba su sabi. To wannan din haka su al'adar su da iya ma ta kashe su ake domin tsoro haka din ba zai iya ciyar da ita ba, kaza da kaza da kaza. To muna mu system ma ka mana tana hannun musulmi ne, ba za ka kai ka je ka binne ba, za ka ji ba in dai ciki ka zubar, ko kuma ba ka maganin family planning kada ma kai cikin za ka ma ta shiga da kike gudu talauci sai sun yawa, ba za ka iya da kuma suke cewa ba school fees ya tsada, mai da menene ya tsada, mai da menene ya tsada. To ai ko ma tsada yake kuma ka manta ba, abin da mutane suna manta da zamani ne.
Manzo Allah ya ce, wala tasubbu dahr fa inna Allah huwa dahr. Annabi kada ku zagi zamani, Allah shine zamani. Jiya da aka juya, Allah da iko sai an juya da mutane daidai da zamani. Kamar shekaru 20 da suka wuce, yanzu in an ce mutum zai shiga mota daga nan zuwa wani naira 5, za a yarda? Ba za a yi mamaki ba. In an ce mutum zai sai hula wannan duk da tsadar ko ya sai wa kansa, ya sai wa wasu. To wannan kuma ba ai kaga da talaka ba zai ci abinci ba. In dai in abu ya tsada mutuwa za a yi yawa, to talaka ba zai ci abinci ba kenan. Domin lokacin da ake cefanen naira 5, to wani naira 100 bai wannan cefanen, amma talaka kuma na cefanen har gobe. Ba ka da wannan. Ko wani ake biyan sile 5, sile 10 kuɗin daki, wani shafi wata ɗaya har zuwa shekara ɗaya da biya ko haka ba ne. To yanzu daki naira 200, 300, 150, sai ga ya ce mutum ya biya kuɗin shekara 4. Ya kuma biya wa wani, ko ba haka ba ne? To wannan rashin imani ne da rashin fahimtar addini. Da za a ce za su yaƙi ɗaya naira miliyan, wala zai daidai da mutane zamani shan saya. Lokacin da ake sai da mota naira 5,000, Fijo, ko 5,500, ta fi tsada, kowa sai ta kallo ake. To yanzu ma ko ba ko ba su kowa zai kalle ka ba. Me kai? An fahimta da kyau. Sai ka samu ƙauye dungun gari guda babu da mota, ko ba haka ba? Gari mai mutane ɗaruruwa ba mota, kai babu babur, keke wannan. Ina iya tunawa lokacin da tsoho na da keke, wala sai kamar yadda jirgin sama ne. Ba na manta muna yara. Muna ganin girman keke ƙwarai, domin abu ne wanda ba mu taɓa gani ba. Ba magana mashin ba, keke wannan basket. Amma yanzu mai kwanta ƙofa, kai mai matsandi ma an wuce shi wani wuri. Za ka samu wata mota kana ganin da ba ta yi matsandi ba a ido, amma kuɗin ta ta matsandi biyu. Ba duniya kenan ba. To mu iya fahimtar wannan abubuwa. Shi da magana cewa abubuwa sun tsada a daina haihuwa, wannan ba daidai ba ne. Lokacin da ake sai garin tuwo ko buhun gari naira 5, wani talaka sai an sai a masa. Wallahi fan 2 da sile 10 ake sayan buhun gero, wani sai an sai a masa. Ko ba haka ba ne? Yanzu kuma naira 700 ko 800, talaka da kansa wani ma yana da kuɗin zai je sau. A da naira 5 sai an masa. Amma talaucin ya wuce naira 800. Shi da aka juya, Allah zai juya da mutane daidai da zamani. Amma sai mu manta da wannan, mu koma yarda da maganar kafirai, ba shakka in an yawa, ai gaskiya komai ya tsada. Ina? Allah ta kada ku kashe ɗiyanku domin tsoron talauci. Allah ce mu muke azurta ku, sannan sanadiyar kuma kuma mu azurta ku. Shi za Allah gabatar da su, narzuquhum wa iyyakum. Mu azurta ku, mu azurta ku. In dai kana da tunani, in kai kaɗai ne ka so wahala. Amma kana da mata, wallahi akwai ba siri ƙwarai. Amma ba kowa zai gane ba sai da hankali. Wa ma tazakara illa ulul albab. Yanzu matan nan da ɗan nan ko ƴaƴan nan babbar rahama ne. Wanda mace ta yi sallah ta roki Allah, Allah zai karɓa, tsakanin da Allah ta ce. Allah na karɓar addu'an mace ƙwarai in zai mijinta da gaggawa. Haka da in yau ubansa. Shi sa wannan kafirci ne cewa in an yawa a yi kaza, a yi kaza. To mutane suna iya lura, suna iya ganewa. Muna misali wannan kullum. An ce ya kasa duniya da gaba ɗaya kashi huɗu, China kaɗai ta ɗauki kashi ɗaya. Population duniya yanzu an ce suna da 1.6 billion population China, miliyan 600,000 da wani ɗan kai. Amma sai ka zo da shinkafa ce daga China ne. Ka zo sun rage shinkafa. Ko ba haka ba ne? Amma ko ka san gaskiya musulmi bai hankali ko ba kuma da hankali ne hankali. Kai da kake da Qur'ani, ka ga sai zo shinkafa daga China. Lalaci ne da mu da son banza. Zalunci, rashawa. Shikenan, ba mu mai son aiki. Mu cuci kanmu, mu cuci ƙasarmu, mu cuci 'yan uwanmu, mu cuci addininmu. Shi ne dalili fakar. In ma ba ta kamar shekaru 10 da suka wuce ba, ko shekaru 15, in aka zo da wani aka ce daga Japan, ko zai muka ce ma Japan, abin da da kyau kenan ba, ba mai so. Kamar yanzu ne abu a ce made in Taiwan, ka zo da shi aka yi kamar bai da kyau, to haka shekaru kamar 10 baya, abin Japan ba mai so, shi ne bai da kyau. Amma yanzu a duk duniya an yi ittifaki Babu masu kere-kere, musamman abin da ya shafi motoci da kayan electronic a duk duniya kamar Japan, ko ba haka ba ne? Wala ba wani ba ne. Zama suke yi nazari, suke tunani, su ce mu zare dantse mu yi wa ƙasar mu aiki. Kowa ana da mutane an karanta wannan tarihi da kansu da farko da tattalin arzikin ƙasar su. Kowa ya zare dantse gaba ɗaya a yi aiki don ci gaban kasa. Ba magana ka tara kuɗi, ba magana ka kowa motoci ko gidaje, a'a, kasa ake so ta kafu tukuna. In kasa ta kafu, to kowa zai kafu. Amma mu kowa so ya kafa kansa. In muka kafa kanmu, mu je mu rushe kasan mu, sai mu dawo muna jidali da kanmu. Duk problem bai wuce nan ba. Ko mu ne muna da ikon gyara, da duka mu za mu ji tsoron Allah. Mu gane wannan, wallahi da mu musulmin da wanda ba musulmin ba, duk wanda yake kasan nan, mu zare dantse, duk wanda ya sata kuɗin gwamnati ya dawo da su don Allah mu gani. Wanda bai zuwa aiki kan lokaci, ya yi ƙoƙari ya je aiki kan lokaci, kuma ya zare dantse ya aiki. A daina karɓar rashawa. Shekara 2 mu gani, wallahi sai mun zama kamar Japan. Shekara 2 kacal, wallahi tallahi. Duk mutumin da ya karɓi kuɗin kayan mutane, ka dawo da su. In motoci ka tara, ka tsaida su. Ko menene, misali yake yi. Duk aikin da za a yi ba a cewa wani babba ne. Manzo alaihi salatu wasalam, lokacin da aka yi hijira aka je Madina, da shi ake dama kasa, ake kwaba kasa misali, ake gina gidansa, yani da masallaci. Bai zauna ba ce, a'a, ni manzo ne, bari in huta. La, har Sayyidina Hamza radiyallahu anhu, amminsa ne, kanin ubansa ne, uwansa ɗaya ubansa ɗaya, ya ce, ya Rasulullah, ka huta mai. Hamza ya ce wa Annabi ya huta. Annabi da shi ake yi, da shi ake kwaba kasa, da shi ake gini, da shi ake kowa. To mu abin da ke damun mu yanzu, in mutum ya samu wani matsayi kaɗan, shi ke nan, shi ya zama mala'iki. Bai son kuda sauka jikinsa, bai son kwada kafaɗa, ko a wurin sallah ma matsayinsa daban ne, wurin hirarsa daban ne, abincinsa daban ne, shi da turawa ne alaka, ruwa ta malaku kenan. In ya zo ofis ma ganin sa ma aiki ne. Kuma an ce an kawo shi ne ya mutane aiki, kuma ganin sa ya zama wani dani. Maimakon ya ga mutum 100 a wuni, sai ya wata 3 bai ga mutum 50 ba. Da kanmu muka kashe kanmu. Kada ka daɗa, kada ka rage. Amma shi gaba ɗaya an jima mu tattaro, mu tattaro, mu ɗora wa shugaban kasa. In yau zai mu ba mana. Wannan duk shi ne zai mana. Ai, ba mu gani wannan. Mutumin da rashawa ya katutu a zukatan musulmi. Yadda ka san mai jin yunwa ya samu cinyar kaza, haka za ka ga Alhaji na wawa kuɗin mutane haramu. Ya ji yake ci. Yana da miliyan kaza, ba tsoron Allah. Yana da mota kaza, ba tsoron Allah. Maganar addini ba da shi ba. Maganar zakka ma babu. Taimakon addini ba shi ba. Ya sayi kayan alatu, ya ji ɗakin karuwa. Matarsa ko fankan kirki babu a ɗakinsa. Ya, kuma mutum dubu miliyan haka ake samun mutane da yawa. An ƙona nan, an ƙona nan, an ƙona nan, an ƙona nan. Ƙarshen ta kuma kuɗin da za a kawo abubuwa yanzu da sauƙi, sai a ɗauki wannan kuɗaɗen kuma ana gyara waɗannan wuraren da aka ƙona kuma. Kuma har da wasu hannun wasu musulmi a ciki, irin wannan miyagun ayyuka. Bai kamata mu fahimci wannan ba. Shi yasa maganar an yi wa ba ta taso ba. Duk mutumin da aka yi cikinsa, to abincin da na jiransa kafin a haife shi, ji manzo alaihi salatu wasalam. Kuma fasara aya ne, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. An gama. Wallahi da an yi cikin ka, to alhamdulillah. Mutane sun manta. Manzo alaihi salatu wasalam ya karanta da mu. Allah ya riga ya hukunta komi, an gama abincinka, abin shanka na kowa da kowa a Lauhul Mahfuz, kamin a halitta Annabi Adam ma. Manzo alaihi salatu wasalam ce bako, in kai bako, to da abinci zai zo. Kai wakili ne na ka karbo ka kawo masa, Allah ya baka lada. Kamar matanka da ƴaƴanka ne ma. Da zo jira cewa kai ni kuma yawa, ni don Allah ban iya ciyar da ku. Ka isa ka ciyar da kanka, ba za ka ciyar da wani. Ka in kai don Allah, lada ka samu. In ka so abinci, matanka biyu, ƴaƴanka huɗu, ba shi kenan ba, kai na bakwai. To dama abincin su idan dama Allah ya aje su a can. Kuɗin su ne a wurinka aka baka, ka je ka karbo ka kawo musu. Kai dan aike ne, masinjan Allah ne kai. Amma abincin nasu na nan kafin ma ka auro uwa uwayensu. In ka karbo ka kawo musu, Allah baka lada. Domin saboda ka yi aiki, ka tafi, ka nemo, ka kawo. Amma ba kai ka ciyar da su ba. In ka buɗe baki ka ce ni ke ciyar da ku, ka yi shirki da Allah, ka ce kai ma Allah ne. Mu gane wannan kuskure ne ka ce ni ke ciyar da ku. A'a, wallahi ba ka isa ba. Ko kazan gidanka ba ka iya ciyar da ita ba. Shi yasa in aka haifi mutum 100 yau, abinci da rana inda za a nome a samu abincin mutum 100. Shi yasa magana family plan ba ta taso ba. In aka ƴaƴa 100, amma a makarantun da za su yi karatu, a ajujuwansu, Kujerunsu, teburinsu, kayan rubutunsu, duk Allah ya tanaje su kafin a haife su. Wallahi da nan kafin a haife su. In ka ce, "A ya za su yi karatu?" To ka shiga aikin Allah kuma ka zama mushriki. Don ba ka san wannan ba. In dai ka iya sani ya za a juya mani ya zama mutum, ka iya sani inda mutum zai samu abincinsa. In ko baka sani ba, to ta karambani ce za ka yi. Miskini mutlaq, baka san kowa da komai ba, baka san kanka ba. Allah ta Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fa wa shayba yakhluqu ma yasha. Allah ta shine wanda halicce ku gaba ɗayan ku daga mani. Dubi mani shine ba rauni, ma'in mahin yakhruju min bayni sulbi wa tara'ib. Daga nan kuma ka dawo yaro ƙarami a ka jinjiri, rauni kenan, kwanciya baka isha an kwantar da kai, kai yi wa magana bishe ka farka kuka, ihu kake, ba ka iya komi. Sannan da ta tafiya kuma a ƙarfafa ka shekara 30 zuwa can sama 40, ka zama mai ƙarfi. Sannan da ta tafiya za ka daɗe, ka dawo kuma ba kuma tsoho. Ya kuma kuma sha Allah na halitta abin da ga dama, wa huwa al-alimul qadir. Shi ne masani kuma shi ne mai iko. Tunda Allah shi ne masani, ya san bayin da inda suke, kuma san abin da kowa zai ci, ko mai iko ne. Da zama mai iko muke karanta wannan abubuwa, mu iya fahimtar cewa a yi yawa, a rage haihuwa, a rage musulunci ne. Domin in ku 100 ne, kuka ƴaƴan ku 200, suka zama kuka zama 300, musulunci bai karu ba. Haka da ba su ba shi 40 ko 100 nan. To me kake tsammani, musulunci bai ragu ba? Wannan shi ne. Mu duba, muka dubi duniya gaba ɗaya, kashi huɗu, kashi uku duk ruwa ne, kashi ɗaya da ƙasa da mu inda muka kule. Kashi uku nan gaba ɗaya ruwan nan, wa ya san adadin bayin Allah da suke cikin ruwan nan? An ce alal misali, dabbobi da suke waje daban-daban, dabbobi ne 4,000, amma na ruwa 6,000 ne. Daban, wannan kifi daban ne, wani halitta daban, wani menene dorina, wani wane ne, wani kada, wani wane ne, daban-daban daban, 6,000, kowanne da sunansa daban-daban, halittu 6,000. Allahu a'lam. Wannan duka ne kame ne, ba wa Allah bai da fara ba, wannan ma ne kawai. Kaga yana iya fin miliyan ma, Allahu a'lam. To ire-iren su kana jin 6,000 nan ƙwaya ɗaya ɗaya ne, da ka dubi kifi aka ka sani. Ba kifi ɗaya da 5,000 ba. To me suke ci? Kai ƴaƴan ku sun ishe ka, to kifi kuma ƴaƴan ka 100 su sun koshi. Su sun gode wa Allah. Kai ko ka ce uku sun yawa, ga mai 100 sun koshi, 1,000 sun koshi, su zo imani, kaga kifi ya imani, shi wannan mutum hawa bai imani ba. Me Allah ya saka ce? Yake law tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Sadaqa rasulul azim. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi da kun yi imani, kun dogara ga Allah, gaskiyar dogaro ga Allah, ba na kame kame ba. Annabi ce Allah zai azurta ku kamar da yake azurta tsuntsuwa. Tsuntsu ba ta aje abincin gobe. Annabi za ta tashi ne cikin ta a bushe ba komai, ta tafi neman abinci. Manzo alaihi salatu wasallam yake ba za ta dawo ba sai ta cika cikin ta koshi tarar. To wallahi tallahi in mun yi imani duka ba Allah zai mana. Da ba ina ganin bai kamata mu ɗauka lokaci mai yawa ba a halin da muke ciki, saboda lokacin sallah mai yawa kuma aiwar tambayoyi da za muka zo mu takaita bayanai, saboda ko masu lalurai an ce limami ma in yana zuwa mutane sallah kada ya tsawaita. Akwai tsoho, akwai yaro, akwai mara lafiya, akwai mai buƙata. To nan ma na san haka din ne. Shi yasa zan so in takaita a nan a kira sallah ko kuma mu haka tambayoyi a taƙaice.
Game da aurar da 'ya'ya mata, likitocin ƙasar nan sukan sa tsoro ga zukatan iyaye cewa aurar da su ga wuri ba su iya ɗaukan ciki, a bari sai sun kai shekara ko kamar 20 ko zuwa 25. Ina matsayin sa musulunci haka?
Alhamdulillah, tambaya ta kan aurar da wato ƴaƴa mata ƙanana. Wato abin da ke tambaya nan, likitoci wasu kan wasu bayanai cewa akan aurar da ƴan musulmi ba a da ba su isa ba a lokacin, ko ba su isa ɗaukar ciki ba, akan ɗan samu matsaloli a wurin haihuwa da ta yi ga wannan. To shi ne a matsayin? To, kawai da za a farko ne ba a ba. Da ce da abin da mutum ya faɗa ko ba shi. In an muka auna, muka akwai Zaki daban, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A abin da ya zama mu fahimta mu, imanin ya zama ƙwarai. Yahudanci ya shiga rayuwar mu. Mukan yarda da wasu abubuwa aksar sama da shari'ar mu. Da yasa da an fara da aikin wani ne, amma da za mu dawo mu rungumi Qur'ani da gaske da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala kenan. Shi ga wanda ya shekara 12 kuma da ciki ta haihu lafiya kau. Tuna da yawa. Kuma ko illa kuma lau aksar a al'adance. So da dama mutum ya aure, a budurwa ke da matsala. To da ta yi ciki farin nan wata ɗaya ko biyu, to shi ga ce a kai ta gida ta haihu. In ana magana misali, in kuma a arewacin ne, a kai ta gidan iyayenta wani wata 2, wani wata 3, shi ne sai wata 6 ko 7 a gidan sannan ta haihu masana. To aka ma cewa wannan daga cikin illar da ke kawo cikas a wurin haihuwa. Domin yadda likitoci suke faɗa, su ya karanta cewa kuma tana da ciki, tana saduwa da mijinta, tana samun sauƙi wurin haihuwa ƙwarai. Shi sa ko da gobe mace za ta haihu, yana da kyau mijinta ya sadu da ita, in ba tana cikin wannan lura wanda ke ba za su iya ba. To aka ce babban mace ba kenan, wanda kuma ta saba haihuwa. In aka ce da ɗaukar cikin ta, ta rabu da mijinta, shi ta fara wurin haihuwa sama da wata ke kusa da mijinta. Ina ga yarinya karama wacce ba ta taɓa aure ba ko ba ta ciki ba. Ta ɗau ciki, ta raba ta da mijinta kusan tsawon wata 5 ko 6, ya za ta fara? Amma in an koma a addinance, tana tare da mijinta, suna saduwa, insha Allah za ta haihu lafiya. Wannan ƙarya ne nasu. Domin Allah ne ya ce, "Wa ma utitum min al-ilm illa qalila." Shi da duk abin da likita zai gano ya je ya dawo, kaɗan ne cikin ilimin Allah. Ya zama maganar ilimin Allah ta bayyana mu Alƙur'ani. Ya zama likita ya gano wani ilimi, ya yi magana da sabawa Allah Alƙur'ani, mai imani ke jefa da magana kowane likita ne, ya koma Alƙur'ani. In ko gano magana likita, shi ke gano babu likita, ba ka ƙara zaman lafiya kai. A kuma ba an ce an yi wasu santar ba, wasu markaz, inda za a je a ta binciken ciwon da sabon ciwon da mai AIDS ko wani abubuwa ne a bincike shi. Kuma ta ba da ladan ko za ke magana ciwon lokuta a Amerika. Ya Amerika bai kai. Aka ce maka dai wanda ka likita, mun je an buɗe wurare ne na zuwa bincike a gano yadda lafiyar mutane take. Shi ko ba ka yi kuka ce, da ce aka ba je ba. Ita, to wanda ka likita kuma ku bincike mutane, kuma ka je ba, ita ki abin da ba je ba. Ina gudun ne kada je a binciko a gano ina da cutar, to shi da matsala ko babu. Wala ne. Kana ji da ka fara mutuwa ka, a kuma jami. Hikima ce da Allah ya koya mana, ba Allah na iya wa kullum da aka sai ya rubuta a wajen sa. Shekara kaza da wata kaza da kwana kaza, minti kaza, rana kaza, za ka mutu. Allah na iya wa. Sai koyi ma. To shi ne kai za ka bincika ka gane ce, to kai ka ga wannan lafiya a duniya. Ka san dai mutuwa ke ka ba. Kuma da Allah ba ya ba ba, mai yawa gobe za ka mutu. Amma ka mutu haka. Amma mai yawa ne ya kai ka shekara 5 ka kafin ka mutu. To ba ka wannan. Amma kai ƙyale ka, ko da ko za ka mutu ya ce ma hikima da Allah. A cikin wannan zai shi ne Allah ta wadda. Na, bismillah.
Tambaya na shi ne game da mutum ya magana da shi shafi musulunci. Idan aka zo a gyara mishi, bayan aka gyara mishi shi kuma su cewa bai gyara ba. Shin yanzu da ya sake haihuwa, yaran za su gane shi ko ya?
Da sauƙi. To, tambaya ba. A mutum ne ya yi ridda, in ma ta kalma, ma ta aiki. Wanda mutum da shi daga musulunci. To shi ne ya kamata nasiha, shi da ya da kalmar shahada sai musulunta. Amma ba magana gyara aure, an ci gaba da zama da matan, aka yi wasu haife-haife. To da mata nan ya matsayin wannan iyan suna ganin sa ba sa yi. Wannan kafin misali kafin gyara ke magana. Yana kuma da za ka yi ridda, to komai da rushe gaba ɗaya, auren da ya mutu. In matar da ɗaya ce, in huɗu ne duk sun tafi. Idan aka mata wanda siya ta kalmar shahada, to aiki ya same. Shi mata sun yi idda, in sun gama sake ba ta wanda zaki, a sake daura aure. Shi za mu yi idda, ya dawo ya gyara, ya ci gaba da musulunci ba gyara auren sa ba, to yana da mazinaci sunansa, idan ku da shi ba. Allah ta dace.
Allah ya gafarta malam.
To, ya guri wai zai ƙara bayani. Na.
In ya zama cewa matar mutum ya saki biyu.
Eh?
In mutum ya zama saki biyu, wannan abin ya kasance.
Ya yi, wani ya tabbata saki biyu ba. Da saki biyu da ɗaya da uku, ai duk saki ne. Ina ana magana cewa da ya yi jan In ya musulunta, a sake ba da sadaki, bayan ta gama idda a sake daura aure. In ba ya kamar cewa da ba ita sunan da wata ce. Na. To, masha Allah. Da ba da mata ba sani ba ba. To, ya yi da mata ba sani ba. Eh, kaga ita ba san ta kuma. Da in bai mata bayani ba har ya gyara shi ya cuce ta. Zai da suke da shi da dalilin ta kansa. Ita ba ta ba. Amma magana gado kamar wanda ya da aka samu in an yi shekaru ne na misali kafin a masa nasiha ya dawo a an ciki a haihu wani ba ya ba.
Akan maganar suna.
Eh.
Shi yana cewa ne kamar a ce da
Biyu misali wannan sakin na riddan ya zama uku kenan. Tambayar da nan shin in Allah ta yi musulunta ya za a yi kenan? Za ta iya dawo masa ko kuma za a wata abin namiji shi ne ko? To ba Allah. Ya yi mutum ya yi ya gama da shi da wanda bai taɓa sallah a kuma matsayin ɗaya. Ya zama ya zama sabon musulmi ne ƙasar kawai ke zo musulunta maka ya zama yana zagi kowa. A fahimta ai musulunci ya rabu da musulunci ya sa komai da ya wuce. Ya zama magana saki biyu ko uku sun tare yanzu shi ba kamar kowa ne kamar da mutum da yau ne. Allah ya
A irin maganganun da kace yana fitar da mutum cikin musulunci, kamar mutum ya ce ni ke ce ina ciyar da mutane kamar fiye da 10, ka sai wannan mutum ya sa kanshi kamar daidai da Allah, ya yi ridda.
A ba ya yi yau ba. Yau ba ya gyara. Yawa ba ya yi da ba. Kai kamar Yawa.
Da karin bayani Allah na cewa wailu lil mushrikina allazina la yutuna zakata. Da an ka ce waɗannan mutane sun zama to mushrikai. To in mutumin ya dawo an yi mishi wa'azi ya zo ya fara ba da zakka, wannan ya nuna cewa waɗannan auren ma sai an sake.
A kamar da mutum da ba ba da zakka, Allah ce wanda ba ta ba da zakka shi kai sunan su. To shi mutum ba ba da zakka ya ce shaka masa wa'azi sai da ba da zakka. To tunda ya su shi ya can shi ma ya yi take nan in ya da mata ba ko. Na biyu in lokacin da ba da zakka ya ce zakkan ba gaskiya ba ne. Eh, ba gaskiya ba ne, ba farilla ba ne. To ya yi ta. Amma ya san zakkan farilla ce gaskiya ne sai ki ba ruwa. To wanda bai yi ta ba yana da laifi. Wannan shi ne ake ce a gare kan wancan bayani. A abin da ba ta baya da bai ba za a yi cewa mutum ne yake ciyar da ku ya sifata kansa da kamar siffar Allah da Allah ke ciyarwa don jahilci. Domin Allah shi ke ciyarwa, da za mutum ne yake ciyar da ku kamar jahilci ne, amma wanda su tashi musulunci ba. Domin muna karanta da abubuwan da ba su da kyau ne a islamance, amma wanda bai yi ba. Tunda ba ce ba wata kalma ba ce na shi Allah ba ne, amma wannan kalma don Allah ne da ciyarwa shi ne Razzaq, inna Allah huwa Razzaq. Allah ne da Razzaq da larabci abinci da abin sha da suwa shi ke marazar. To Allah shi ne ciyarwa da shayarwa da tsotarwa. In ka ce ni ke ciyarwa ka zama ka mutu daga Allah. Yasa wannan kuskure ne babba, yasa jahilci ke kawo wannan haka amma ba ce ya ba.
Amma wani lokaci yana nufin shine sanadi.
Wani kuma ya ce shi ne sanadi. To ina da ke da ba shi cewa kenan. Ya zama wanda ne Allah. Shi ne kawo kenan. Kada ya shiga ba. Wani babban da ta ke ciyar da ku. Ba ku yi ba. Kuma shi ba kawai da ciyar da shi ba. Na. Eh.
Ana tambaya ta shi kamar lokacin da za a daura aure. Inda aka kira wani yarinya da wani mai neman aure. Za a ce mai shinka da kanta suna akan ka ɗauka. Ya
To haka Allah. Tambayar da aka wani daura aure aka dora ango wasu abu da ya dora aure sa.
Originality.
Cewa to daga yanzu cinta da shanta da turanta ne mata wurin kwana ko ya mata addini sannan mutunta ya dawo a wuyanka. Waya wannan kuma ya dace. Ai aka yi ne amma na da mata wannan haka yake daga kan ya daura aure na iya to komai ya dawo mijin ma. Ko da ita da biya tana iya cin abinci je nemo da je zuciyar da ta ba dai ba. Amma ta ce ba ta ce da kanta ya shi ko ta ba da ko kyauta ta yi. Amma ita da ko duniya ce kai a cikin da ta da ma ta wani kai ya za ka yi ko wannan shi ne amma ta ce ba ta saurara.
Ya yi proposal ya ta ko a gidansa zai aure ta. Har yana zuwa ta ne waɗansu sukan ce iyayen ba su da hali sai a ɗora maka a ce da kuɗin da ce da kuɗin da za ka yi komai kai saurayi maka za ka yi.
Tambayar da kan mutum ke neman yarinya da aure. To wani ba kuma in iyayen talakawa ne misali wai a in iyayen makaranta ce ko wani zuwa suna masu da lurai. To in kana zuwa zaki haka aka dora maka wasu nauyi cewa kamar kuɗin makaranta da ba abin da shafi ko da ba wasu abubuwa kai za ka ɗauka.
Da wasu matsalolin ta ya wanda yake in kana iya wa kana iya ɗauka, in kana iya wa kana so kana iya ɗauka, in dai an tabbatar an baka abin da ke jira lokacin ɗaura aure an amince shi ke da iya kana iya ɗauka in kana iya ba, amma ba dole ba ne. In kana iya wa kana iya ɗauka, ba ka iya kake ba iya ba ya ga sadaki biya, in na biya sadaki ku je da yau da sadaki ku biya masa kuɗin makaranta a sadaki na gama. Wannan ya mai da in kana iya wa kana iya da zai da sadaki ba yawa in kana da hali. Abin da ke gudu ne kada abin ya zama da ni aka har za ta manta wa talakawa. Amma in kana da kuɗi ne kawai ka ba sadaki 10,000 ba ai. Kana da kuɗi ya kawai ba su kuɗi ne. Yanzu ko ba sadaki a nan da wani sallah ba za a yi da kima ya zo 50,000 da wani abu. A naira yanzu. Ukiya 12 da rabi ke bayarwa. Kaga ke za a sadaki kuɗi da kuɗi yana mana da yawa. Ba ta wanda ne in sadaki ya tsada yana da ɗaura soyayya. Ko ba hadisi ba ne haka ba ce. In dai aka biya kuɗi mai tsada to insha Allah auren aka samu soyayya. Amma ko da kai magana ne ku duba auren wanda bai wala. Yadda suna da ba auren bai zuwa. Ba ya kawo ba. Ko ba wani ba zuwa. Allah kawai. Ba ba. Alhamdulillah. Ya ko kuma shekara ɗaya ne ba da. A da an ba ba ni nan ne lokacin da ba da shekara ɗaya kawai. Ba sallah ba zai biyo shekaru baya ba. A'a, in ya biya shekara ɗaya shi kenan daga an ba shekara ɗaya tafiya. Ba zama da kai.
Ba ta cikin wacce an ba ta dama tana aiki kanta musamman na karɓar albashi na haɗari ne. Abin da gudu da sha faru. Ita mace dai in ba lalura ba so ake ta zauna gida in ba ta da miji ya ta ciyar da ita. Amma ya zama